Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tashar Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan, Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu, kashi na 118. Yanda zaka san PA ɗin shi babban makiri ne, bai yi ko da batan kalma akan yadda ya tsara lamarin ba. Ya ce ai tun tafiyar yake ta binciken inda Nal yake da gang ɗin shi, shine garin bincike har ya samu labarin cewa da hannun Mejo Asim a cikin lamarin mutuwarsa. Yana daɗa kafa ƙarfafan hujjoji da zazakuwar da kowa ya san Mejo ya yi akan maganar tada BMF. Probably ba zai taɓa bari Nel ya taɓa Nashuwan ba. Boss Khalifa was really pained sanin cewa ko da ya tabbata Mejo ne ya yi kisan nan, it will always come out clean without any evidence. Duba da matsayin powersa da munafincin sojoji na iya murƙushe laifi su yi shiru kuma a ga kamar ba su suka aikata ba. Sosai ya ji zafin abin nan a ransa. Wannan wani babban zunubi ne da aka aikata masa wanda yake ganin kamar ɗaukar fansarta ba zai yi da gaugawa ba. That military solidarity ba kamar nasu da ake zuwa gane daga baya har a je criminal record a kansu ba. Amma yau ya sha alwashin koda a bakin ransa ne sai ya ɗauki fansar mutuwar ɗansa, kuma cikin gaugawa. Ga 'yar Nala da ta kwanta ciwo, an rasa gane kan ciwon. Sanda aka zo aka san da mutuwar nan, kafin likitoci suka ce masa wai normal ne, in ma za ta farfaɗo to sai kurwansu ya ɗan rabu da juna. Shi kaɗansa da mutanensa ya yi jimamin mutuwar ɗansa kamar baƙin kafiri. Kwana 7 suka yi suna saka baƙaƙen kayan. What pain him the most shine kowa ya masa ta'aziyya, da abokan shi da maƙiyan shi, amma ko kare bai kira daga sassan ba bare su zo su yi masa jaje. That terrific feeling of knowing that they are responsible for the damage of his son, kuma yanzu kamar sun nuna ma duniya cewa mutuwar ɗansa ba komai ba ne a wajensu. Hakan ya bakanta masa rai ba na wasa ba. He was better about this daga ya zauna sai dai kaga yana ta shan giya masu zafi da ɗaci. Ganin Nala kwance ma daɗa haukata sai yake yi. A fannin Mejo kuwa, ganin har an ci sati guda Nashuwan bai haɗu da Hanadi an yi magana ba, zaƙuwar sannan ta tursasa shi ya kira Dr. Kabir ya umarce shi da ya yi ma Banafsha allurar nan da suka shirya. So innocent ranar don complain ɗin ciwon kai kawai ta yi, sai Lady Jasmine ta hau kai ta sa aka yi mata allura a gida ta shine tun lokacin har yau Banafsha bata gane jikinta ba. Za a ce ma kusan abin da ma ya ɗauke ma 'yan sassan hankali kenan kwana 2. Daga ciwon kai ciwon kai sai daɗa canza salo yake yi. With each morning yarinya tana daɗa ragwaggwaɓewa, an rasa gane me ke faruwa da ita. Dr. Kabir sai zabga musu Hanadi da su Abe ƙarya yake yi. Kwananta 4 kwance gida, aka kai ta asibiti aka bata gado. Hankalinsa ya tashi sosai da aka zo ma aka daina barin kowa ya ganta. Lady Jasmine cikin haɗa manakisarta ta bada umarnin karma a gaya mana Shuwan da mahaifiyarta Fulani har sai sun ji asalin menene kan ciwon. Ranar da burial ɗin Nel ya cika 10 days cif, ranar Boss Khalifa ya je mafia meeting ɗinsu na ƙungiyar asirin da yake ciki mai suna Holy Bosses. Aka yi masa wankan tsafi na ɗaukar fansa, ya sha jinin jarirai. Daga dawowarsa ya maida dukkan arzikinsa da ƙaddarorinsa a kan sunan Nala as the only heir na komi nashi a duniya. Ko da allura bai bar makan shi ba. Ya riga ya sadaukar da ransa da zuciyarsa akan cewa lalle zai ɗau fansa ma ɗansa, ko ya kashe ko a kashe shi. Nala tana cikin gigin ciwo, amma haka ya zaunar da ita ya gaya mata sirrin komai na gidansu har da kuɗaɗen da ke ɓoye wanda bai taɓa kai su banki ba. Shi dai bai gaya mata yanzu filin yaƙi zai shiga da sassan ba, kawai dai ya gaya mata cewa zai nema masu mafita, za ta iya yin komai da kuɗaɗe da abin da ya bar mata ko da bata sake ganin shi ba. A ranar still daga asibiti fannin su Dr. Kabir result ɗin ciwon Banafsha ne ya fito. Kamar dai yanda suka tsara da su Mejo a tun farko, Aka baza abin a media da zuman nuna kamar ba su taɓa ganin kalar cutar ba. Bayanai kawai likitoci suka dinga yi akan ciwon, inda ya jawo mutane da yawa suka yi bala'in tausaya ma Banafsha. Nashuwa yana gida yana sha'aninsa da maman, bai ma ji ba bare ya gani. Don tun da Zaira ta tafi ba su faye mazaman ɗaki ba, sai dai su fito farfajiyar gidan ko garden don su yi hira su biyu. Ko Hanadi da ba wani son ta take ba, sai da ta ji hankalinta ya tashi ganin ranar da aka nuna musu ita kamar ba ita ba. Da zaran jinin ya lankwashe ya fita daga asalin shape ɗinsa, shi kenan ta fara ganin azaba kenan kala-kala. She is in pain all over her body. Duk ta galabaice, idanunta ya yi kwarmi, ta rasa me ke mata daɗi a duniya. Gashi sai da taimakon mashin take numfashi. Daga ta samu sararin magana ta rinka kuka kenan, tana neman Nashuwan da ya zo ya warkar da ita. Gashi kwana 2 su Abi sun kira shi har sun gaji, bai ya ɗagawa, kuma bai taɓa buɗe saƙonsu ya karanta ba. Time ɗin shi na ɗaga maman shi sai hidimar shirye-shiryen launching ɗinsa da ya sa a gaba. Shi da Mr. Mahadi, don ko sau ɗaya rububin mutuwar nan da aka yi bai ɗaga shi ba. A haka har maganar ciwon Banafsha ya zama babban labari. Ana ta magana akan cutar, hankalin 'yan Sokson ya tashi sosai, jama'ar su suna ta jimami. Shi kuwa Boss Khalifa shige da ficensa kawai yake, yana bibiyar duk wani motsin su, yana ta shirya ta inda zai shigar su ya musu lahani mai gigitarwa. Ranar da abin ya cika sati 2 kwatsam sai aka sanar a TV cewa an sami yaduwar cutar a cikin mutane 10 da suka ziyarci asibitin Dr. Kabir a satin. Kafin yammacin ranar ya rufa har ƙarin jimillar mutane ya kai 100, kuma har da ƙananun yara. Duk haka yana ɗaya daga cikin makircin su da suke yi shi da Mejo da Lady Jasmine, amma a fili babu wanda ya kai su nuna hankalinsu ya tashi. Mejo da ba a saba ganin shi a TV yana magana ba, sai gashi yau a media interview irin wanda ake connecting ɗin mutum daga gidan nan, yana ba ma jama'a baki cewa tunda daga gidansu ciwon ya fara fitowa, insha Allahu su za su yi bincike su kwakwalo shi su warkar da kowa tun kan ya yadu. Haka aka saka asibitin Dr. Kabir da suspension in state of medical emergency and quarantine, babu shiga babu fita. Amma abin mamaki shine ciwon ma bai daina yaduwan ba, kuma ba a ji shi a jikin Hanadi ko su Abi ko Hajiya Turai ba. Yawanci ma sai a jikin ma'aikatansu da tsautsayi ya kai su asibitin Dr. Kabir ɗin kwana biyun nan. Ashe in ana so a sa cutar cikin pack ɗin, alluran paracetamol yake sawa, kuma a satin ya yi ma mutanen wannan allura akalla sun kai 200, banda 'yan yaran. Nashuwa yana kwasar baccinsa sassafe, Wafiya ta taho masa da labarin bazuwar cutar da abin da ke faruwa na tashin hankalin mutane, inda hakan ya tursasa shi dubawa a TV channel da wayarsa. Ya kuma nemi jin fashin baki daga wajen Mr. Mahadi. A ranar ma Mr. Mahadin baya gari, don haka ya ce ma Wafiya shi ba zai je ba, aikawa kawai zai yi a duba masa jikin Banafshansa. Ai ba a ce a asibitinsa cutar ya sauka ba. Faɗa sosai ta mashi, tana mai nitsar da shi akan da ya duba lafiyar talakawa, ya bar magana, ba zai je ba. Ranar haka suka yi baram-baram, don babu yanda bata yi da shi ba. Amma haka ya ce mata shi ba zai koma sassan haka kawai don suna cikin wani yanayi ba. A haka har ta yi fushi ta ƙyale shi, ba su yi magana ba for some time, yana ta juyinsa akan gadonta shi kaɗansa ko a jikinsa. Halinka da uwa, halinka da uwa, halin ɗa da uwa. Hakan ta sake dawowa ta rinka lallaɓa shi da ya je ya duba lamarin talakawan tunda su ba su da ƙarfi. Haka da shuwan ya rinka kumbura fuskar sai yana taurin kai, duk da dama san dole shi ne ya tattara kayansa yau ya koma gidan, don yana son farin cikin maman shi, baya so ta yi fushi da shi. Sai dai shi fa wani baƙin cikin gaske yake ji a ransa na katse masa sabuwar rayuwar shi mai daɗi da za a yi. Wafiya ta shirya masa duk kayansa da zai buƙata cikin jaka, laptop ɗinsa da komai ta sa masa a 'yar side bag ɗinsa. Komai ta masa, amma Ganin yana ta sai ta ƙyale shi. Ta san damuwarsa bai fiye ce baya son ya bar gefenta ba. Rikicin Nashwan sosai ya fara ɗaga mata hankali, abin shi na mugun damunta. Gashi dan faɗan kaɗan ta yi masa sai ya matso mata hawaye yana saka fuskar tausayi. Ita kam ta riga ta sha alwashin ba za ta sake mai hawaye ba. Duk kwalemarsa da laulayinsa tana lura, amma ta ki kulawa da shi. Sanda ya gaji ya tashi dan kan shirya da niyyar zuwa SS ɗin ciki cike da saiɓi ya taho ya same ta a falo. Ta ce ya ɗauko akwatin shi, kayan shi da ta shirya masa. Haka fir ya ƙi, wai korar shi ma take za ta yi. Bata ce mishi uffan ba dai ta je ta ɗauko masa jakar su laptop ɗinsa ta miƙa masa. Wannan kam ya sa hannu ne ya karɓa. Wani kallonta yake yi kalar tausaya ma kansa da fararen idanunsa da ya cike shi da ruwan hawaye. Haka Wafiya ta ƙi sam ta nuna ta san yana mayi. Murmushinta ma kawai take yi tana masa addu'ar samun nasara. Ta ce da shi kar ya dawo mata har sai ya magance ma talakawan su matsalar su. Nashuwan rungume da jakar laptop ɗinsa yana yin kamar zai tafi kamar ba zai tafi ba har suka iso bakin ƙofar main house. Daga nan suna kallon manyan jeeps guda biyu da ke jiransa za su tafi da shi. Wani sauke ajiyar zuciya ma ya yi tukunna. Har ga Allah, ko da bakin wasa bai san ya zai fara wani sabon rayuwa a can gidan ba tare da ita ba. Gani yake kamar ba ma zai iya ba. Yana ta matsa hawayen shi, Wafiya tana ta murmushinta. Ganin hakan ne kawai ke wanzuwa tsakankaninsu ya sanya ya gane cewa she is serious about it, kuma ba zancen mind ɗinta za ta ba canza mind ɗinta za ta ba. Ta ce ya zauna. Har sun yi bye bye zai fita, ya tsaya daga bakin ƙofar ya ɗaga kyamaran wayar shi ya ɗaukar ma fuskarta wani ƙayataccen hoto wanda ya bayyana masa silin hawayen kewar shi ta daki da take ɓoyewa. Kallon hoton ya riƙa yana jin tsananin ƙaunarta a ransa. Kafin can ya ɗago ya kalle ta, suka yi ma juna kyakkyawan sallama, ya shige bayan jeep ɗinsa aka ja shi ya tafi. Ta daɗe a wajen tana tsaye, time to time tana share hawayenta tana kallon hanyar da suka bi, kafin can kawai ta juya ta koma ciki abinta. Gidansa direct ya wuce, ya kimtsa, ya yi komai nashi a nutse kamar babu abin da ya dame shi da abin da ke faruwa. Well, a ran shi rashin Mas'ud ma kaɗai ma na mugun damun shi, bare a je ga Mr. Mahadi da bai san inda ya je ba. Haka ya dinga bibiyar abin da ke faruwa daga gidan, bai je ko ina ba, kuma bai kira Wafiya akan lokaci ba. Cikin dare jin ya kasa samun bacci ne sai ya yi research akan cutar, ya ga record ɗinta, ya gane cewa akwai irin rashin fahimtar gani ko natural ne ko ba natural ba. Ƙarfe 9 na safiyar washe gari ya making fitowarsa officially tun kafin motocinsa ma su sauka gaba ɗaya bakin asibitin. Ya zama ba wani matsaka tsinke da 'yan jarida da mutane, kowa da abin da yake so ya gaya ma Nashuwan wa mako, kuma yawancinsu ma biyan su aka yi su yi magana don su karkatar da zancen ya dawo na tada BMF. Nashuwan bai kula kowa ba, ya saka kai ya shiga asibitin, ya samu Hajiya Turai ne kawai da Lady Jasmine, duk da daɗewar da suka yi ba su gan shi ba. Ba shi ya sa shi ya gaida su cikin girmamawa. Damuwar shi kawai ya yi na duba jikin Banafsha da sauran bayanai game da yaduwar cutar a jikin talakawa. Hajiya Turai tana bibiyar shi kamar wacce take son yin magana da shi, amma ko kallon arziki bai tsaya yi mata ba. Minti 5 na minti 5 she looking unusually tense ba tare da kowa ya san dalilin hakan ba. Nashuwan ya ƙi ya ba da kansa fir, ko tsayawa ya tambayi inda su Abi suke bai ba, don gaba ɗaya tsanar SS yake ji a ransa. In ya gansu ba abin da suke tuna mashi sai mummunan boyayyen halayyarsu na son zuciya da mugunta. In ka gan shi ba za ka ce hankalinsa ya tashi da ya ga Banafsha ba, amma har ransa ya ji bala'in tausayinta, don sosai ciwon ya kwamushe ta ya dawo da ita kamar wata help dead. Da ba komi a asibitin na tafiya ne bisa yadda Mejo ya tsara da yadda Lady J da Dr. Kabir suke ta controlling. Boss Khalifa cikin zazafa bincikensa tun da ya samu labarin cewa ai kirkiran cutar aka yi, ya tashi tsaye da nashi muguntar son ya san waye kirkiri cutar. Kuɗi mai yawa ya sa aka sato masa irin allurar daga hannun agent ɗin shi da ke asibitin, yana samu kuwa Ya bayar aka yi masa irin su wanda yake hannunsa. Haka ya bayar aka yi poisoning cake ɗin birthday su Abe da Abi da ya daɗe yake trending a media tun kan su shiga wannan hali. Yana so ne shi da kansa ya fara yada cutar akan NSS. Lady Jasmine ta kasa gane kan Hajiya Turai. Ga wani uban tension ɗin da ta gani a yanayinta, duk ta bar shi akan normal ne, dama ai ta saba shiga halin damuwa ranar zagayowar birthday ɗin 'ya'yanta. Bata sani ba ashe maganar ba haka bane ba. A ta wajenta, tun lokacin da suke shiri za su zo asibiti da safiyar yau, ta yi overhearing conversation ɗinsu da ita da Mejo da Dr. Kabir, inda ta ji asalin musabbabin samuwar ciwon Banafshi. Hankalinta ya yi bala'in tashi. A kunnenta ta ji wai an sace sample ɗin cuta guda ɗaya, kuma hakan zai iya zamo musu mummunan hatsari. Da haka Mejo ya sake shimfiɗa doka. Cikin ikon Allah, ƙudurinsa ya ci karo da na Boss Khalifa, inda ya ce akan a yi ma Abe da Abe allurar. Shi ma ya ce a jikin cake ɗin birthday za a saka, amma sai bai ce a ma 'yarsa Hanadi ba. Sai ya ce a sa ta ta yi pretending kamar ta ci cake ɗin ne, ita ma ba ta da lafiya, don ko da wancan wanda ya sace sample ɗin zai zamo masu threat, ai jama'a za su goyi bayan su su ce ai su ma cutar ya taɓa su sosai. Hajiya Turai bata ji daɗi ba sam da ta lura cewa har Mejo da matarsa da suke jini ɗaya zuri'a ɗaya za su ba da yaranta a samu wani mummunan cuta. Ta yi ta jimamin yadda suka mai da Banafsha, wanda kwata-kwata ma an daina saka mata ran za ta rayu tun lokacin da ta ji plan ɗinsu, ta shiga mummunan hali na tashin hankalin da neman ko da wanda zai ji ta taimaka mata akan wannan badakalar. Gashi Nashwan bai ko kwatanta kula ta ba. Su Abe da Abi suna under house arrest saboda yaduwar cutar. Duk da dama an saba shan bidirin ranar zagayowar haihuwarsu, amma yau saboda halin da ake ciki basu wani zazafa abun ba. Beside, media ma sun cike ƙofar gidansu, daga su ce wannan sai su ce wannan, kuma duk ana yi ne don za a zafafa abun. Hajiya Turai tun da ta gane gaskiyarsu da asalin musabbabin ciwon Banafsha, jikinta ya sanyi da lamarin su Mejo. 4 p.m. na ranar da aka kawo hot birthday cake ɗinsu, haka ta je inda aka aje cake ɗin a sace ta zauna ta ci, da zumman cutar ya fara kama ta, ta ji zafin shi kafin ya hau kan yaranta. Sai gashi Allah yana barazanar ɗaukar ranta a haka, bayan ta sha wuya da azaban ciwon ciki da aman jini, dan babu wanda ya san overdose ne a cikin cake ɗin. Da yake ba wanda ya zago ta wajen, hakan yasa aka aje musu voice recording na labarin muguntar Mejo akan rayuwar Nashwan da yadda aka yi babansu ya kashe kansa don su zo duniya su rayu. Labarin ya nuna musu cewa sadaukar da su ya kamata a yi a zuri'arsu, don dama su ba sa karɓan haihuwar 'yan biyu. Sai babansu ya yi duba da cewa matarsa bata taɓa samun haihuwa ba kuma ta ɗauki hanyar tsufa, shine ya ce to gara ya barta da yaran shi ya mutu. A lokacin kuma bai taɓa gaya mata hakan ya yanke makansa ba. Da hakan ya faru, ta ga har ta haife su a bai lafiya, ba a zo nan an kashe su ba, sai daga baya aka zo aka kashe babansu a madadin sun kawai. Sai ta tashi da jin muguwar tsanar yaran sabida tsantsar son da take yi ma mijin nata. Sai yau ta ba su labarin dalilinta na ƙin su a matsayinsu na uwa, ta nemi gafarar su, babu kuma asirin zuciyarsu da sirrin Mejo da bata faɗa musu ba, musamman ma akan Nashuwa har akan ciwon Banafsha. Amma ta gargaɗe su da kar su shiga ciki, kawai su sauya rayuwarsu su dawo musulmai na ƙwarai. By 4 aka tsinci gawarta a gaban cake ɗin a room ɗin da aka aje shi, inda gidan ya ƙara birkicewa da panicking. Boss Khalifa bai ji daɗi ba don muguntarsa bai je inda ya dace ba, amma all same ya ga tashin hankali da duhu ya gauraye SS irin wanda ba a taɓa yin irin shi ba. Tuni aka ɗauki cake ɗin aka damƙa shi ma security. Hankalin su Abe ya gigita ya tashi da mutuwar mamansu. A can Mejo kuma yana ta jira a gama watsa labari don Nashuwan ya fito ya amshe ƙudurinsa. Dalilin haka ko wani kulawa da mutuwar maman tasu bai yi ba har aka binne ta. Sun yi matuƙar baƙin ciki da jimami, gashi ko Nashuwan bai zo musu jaje ba, basu ma san ina ya je ba. An ce tun da safe da aka gan shi a asibiti ba a sake jin ɗuriyarsa ba. A daren rana kuma, a ranar award ɗin Abe ne da yake ta jira all his life.
Hakan yasa bai je ba. A ranar ukunta ana kan bincike aka turo ma Abe audio da ta yi last a bakin kek ɗin, sai shi ya ji. Bayan ya ji ya kawo ma ɗan uwan nasa, suka ji tare, suka san ina rayuwarsu ya dosa. Daga ranar Abe ya ƙudiri a ransa ya ce aje waƙa, ya aje duk wani alakarsa da Mejo da 'yan sassan. A ranar Abe ma ya ƙudiri a ransa cewa ya daina shan giya, shi ma ya aje alakarsa da zuri'arsu. Washe gari da safe aka tsananta watsa labarin mutuwar Hajiya Turai da labarin bazuwar ciwon ne. Nashwan ya taho ya sami su Abe ɗin a gida. A nan ma ya ji labarin komai da ya afku da su, don ba su ɓoye mishi komai ba. Kamar almara haka ya dinga jin su, shi ya yi ta rarrashin su, suka yi kukansu a tare, suka yi zaman makoki, suka ɗan fitar da tsananin baƙin cikin su da ke rayuwarsu a tare. Sai dai Nashwan ya kasa gaya musu komai game da dawowar maman shi da sauran abin da ya faru. Jin abin ciwon duk na munafinci ne ya sa shi ya je duba jikin Fanafsha, shi da kansa ya mata wasu gwaje-gwaje. Bayan nan sai ya yi plan media speech kamar bai san da zafafuwar komai da ake ta yi ba. Shi kam already ya aika can wata ƙasar akan dibo mai hayar ƙwayoyin scientist waɗanda ƙwararrun scientist waɗanda za su yi aiki akan ƙwayar cutar. Inda Even ya je karɓa ma Abe award ɗin shi, ya zo ya samu sun dawo zama a waje ɗaya, cikin su ɗayan su biyu, ɗakin su ɗaya su biyu. Sosai suke bashi tausayi, sai dai bai iya nuna hakan a yanayin sa ba sosai. Ya daɗe a wajen su yana gaya musu yadda ya fara shirin takale cutar da kuma labarin dalilin tsanarsa ga Mejo tun ma kan ya ji gaskiyar. Hajiya Turai ta gaya musu cewa an raba Nashwan by force da mahaifiyar shi don dukiyar shi ne, amma bata gaya musu Mejo ne yasa aka kashe masa uba ba. Su kam tunda suka ji gaskiyar komai sai ba su sake bata lokacin su wajen binciken ko jin me ake ciki ba. Duk da an ɗauka shock ɗin mutuwar uwa ne ya nutsar da su, suke shiru shiru. Nashuwa har ya rasa me ke masa daɗi ma, don ko kaɗan ba sa cikin hayyacinsu. They are so sad, ko da haɗe idanu kai da su zaka ga gane hakan, kuma sosai imani ya shige su har a ransu. Taimakon Allah kawai suke buƙata a yanzu. Shine ƙarshen gari da ya zo shine ƙarshe garin da ya zo kawai sai ya yanke hukunci ya gaya musu cewa har ma ya yi aure. Ya san in ya faɗi hakan don dole za su yi magana cikin nishaɗi. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu ni lafiya.